Ni TV
Hausa kallo lafiya.
Babu da matsala. Ana son ka maimaita wannan sau uku. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina wal-maghfira. Wallahi wayannan malaman suna kadai za su karantar da ku wannan. Malamin bid'a bai iya koya maka wannan. Shi dai sai ya ce duk addu'a da zaka yi ka zo ofishin sa ka kawo kuɗi shi ya maka. Shi shine director protocol na Allah. File ɗin addu'a ka duka sai ya biyo ta ofishin sa tukuna. Bayan ka karanta wannan, sai annabi ya karantar da wata addu'a mai muhimmanci. Ku saurara ku ji abin da addu'a ta kunsa. Manzon Allah yakan ce Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Annabi yakan maimaita wannan sau uku. Bari ku ji abin da addu'a ta kunsa. Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a gangan jikina. Wallahi riƙe wannan ka rinka yi sai ka zauna da lafiya. Allahumma afini fi badani. Shi yasa yau zaka ji muna wa'azi a Fatako, da safe ka ji mu a Sokoto, kare sai aka riƙe wannan. Allahumma afini fi badani, roki lafiya a wajen Allah. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a ganina. Allah zai baka lafiyar gangan jiki, ya baka lafiyar ji, ya baka lafiyar gani. Sai ka ce la ilaha illa ant, ba abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga kafirci, ka kare ni kan na sake komawa cikin kafirci. Wal faqri, Allah ina neman tsari a wajenka daga talauci, ya Allah ka kare ni daga talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga azabar kabari, Allah ka kare ni daga azabar kabari. La ilaha illa anta, ba abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Ana so ka maimaita wannan kullun da safe sau uku, kullun da yamma sau uku. Idan kana yin wannan sau uku uku, Allah zai kare ka lafiyar jikinka, ya kare jinka, ya kare ganinka, ya raba ka da talauci, ya raba ka da kafirci, kuma ka zauna lafiya a cikin kabari baka da matsala. Bayan ka karanta wannan, sai ka sake karanta wata addu'a da manzon Allah yake yawan maimaita ta. Annabi yakan ce Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala da'atik. Wannan ana so ka maimaita sau uku. Idan kana yin wannan, da wuya kafar ka ta zame ka koma bidi'a. Yana da wahala. Yana da me? Yana da wahala. Kuma wallahi ko dan bidi'a ne in ya riƙe wannan yana yi, sai Allah ya gane da shi sunna. Ita wata addu'a ce ta musamman. Abinda kake faɗa, ya Allah kai ne mai jujjuya zukata, ya Allah kai ne mai jujjuya gannai, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya. Ana so kai wannan sau uku a kowace rana. Kullum da safe in ka tashi ana so kai wannan. Bayan ka yi wannan, sai ka sake karanta wata addu'a da annabi ya karantar. Ita kuma addu'a tana kora talauci, in ji annabi. Duk mai yin ta bai zama da talauci. Kullum da safe ana so ka karanta ta, da yamma ana so ka maimaita ta. Ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka yadda zai zama ban ma da buƙata haram. Ya Allah ka wadata ni da halal yadda ban da buƙata haramu. Ya Allah ka wadatar da ni da falalarka yadda zai zama na wadatu ba sai na je gidan wani maula ba, ban da buƙata komi a wajen kowa sai a wajen ka ya Allah. Matukar ka riƙe wannan kana yi, Allah ya wadata ka kuma da halal. Sannan Allah zai baka kana'a da wadatar zuci, baka lalacewa ka zama dan kireke kafar ka jarinka, baka zama haka. Matasa ku da wannan, musamman ma yanzu zaman da ake ana so ƙarfi da yaji sai an mai da ku bayi. Abin da yan siyasa suke so ku yi ta wanta garari a hanya, kullum kuna yawo. Kaga matashi bai da aikin yi, duk zariyar nan sai ya zagaye ta da kafa, ya je wajen kansila, kansila ya ki bashi, ya zagi kansilan, ya wuce ya ce zai ga SA, SA ya ce ba zai gan shi ba, ya ce ai mu muka zaɓe shi, Allah ya tsine masa, Allah ya kai mu 2011. In an je 11 din ma murƙushe kanka zai saki. Ko ma ga Allah ka nema wajen Allah ka huta ka zauna lafiya. Bayan wannan akwai addu'a da ake so ka karanta, duk mai karanta ta bai Allah sai ya raba shi da bashi. Idan ana bin ka bashi a kasuwa ko a bisa wata munasaba, ka rasa yadda za ka yi da bashin, lizimci wannan addu'a, riƙa karanta ta uku da safe, uku da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo same shi ya ce ya Rasulullah, bashi ya mun asin da asin, na rasa inda zan sa kaina. Annabi ya ce ga wata addu'a, riƙa karanta ta kullun da safe, uku da safe, uku da yamma. Da ana bin ka bashin da ya kai girman dutsen Sabir, wani dutse ne a ƙasar Yaman, Allah sai ya baka yadda zaka biya. Sahabin ya ce da na je na riƙa karanta wannan addu'a uku da safe, uku da yamma, ya ce wallahi ba a daɗe ba sai da Allah ya wadata ni na biya bashi na zauna lafiya, ba mai bina sisi a rayuwata. Wace addu'a ce wannan? Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal. Wannan ana so ka maimaita sau nawa? Ka maimaita sau uku.
Bayan ka yi wannan, akwai wata addu'a da Annabi ya ce ka rinka yi, ita kuma za ta kare ka daga hisabi mai tsanani a lahira. A lahira ba za a maka hisabi mai tsanani ba, mai sauƙi za a maka.